Walla Hausan mu ita ta ƙwarai, tabɗijan wannan Hausar, ai kuma kun san ba gaskiya ba ne. Har yanzu ana ci gaba da muhawara tsakanin Kanawa da Sokotawa kan wace Hausa ce asali kuma daidaitacciyar Hausa, yayin da Sokotawa ke cewa Hausar su ce ta asali kuma ita ce daidai.
Wai duk za ka yin ɗumi da Sakkwatanci ya hi wada za ka yi ne da Kananci, amma Kanawa sai tsaye ƙirin hijis su ɗora husuma, wai wallahi Kananci ya yi, amma su ma sun san ba a ko haɗawa, don duk wanda za ka yin ɗumi da Sakkwatanci su ma sun san ya a ce ka yi shi da Kananci. Babu wata Hausa mai armashi wadda mun yadda ingantatta ta da ta kai ga Sakkwatanci. Don shi Sakkwato ba Sakkwace duk inda ya ɗumi sai an daɗe fassarar ɗumin da ya kai, amma kuma shi duk abin da an ka faɗi ya san shi, amma shi ya ɗumi a biɗi fassarar ɗumi da aka yi mai ɗumin da ya kai ta a'a ko zai yadda a ce wani yare ya fi ko kuma wani harshe ya fi na Sakkwatanci bai koyuwa.
Kanawa kuwa sun ce sam ba haka ba ne.
Ai maganar Hausar Kano da ta Sokoto bambancin su kamar sama da ƙasa ne. Saboda dalilan Hausa, kowa ya san cewar rubutacciyar Hausa ita ce Hausar Kano. Duk kuma inda ake batun Hausa za a ga batun Hausar Kano ake yi. Ba wani maganar batun Hausar Sokoto. Mu ne dai Hausawan ma dai muka san da su. Amma dai duk wanda ma zai koyi Hausa ma baya koyar wata Hausa in ba ta Kano ba.
Sai dai Farfesa Salisu Ahmad Yakasai, daraktan cibiyar nazarin harshen Hausa ta Jami'ar Usmanu Danfodiyo da ke Sokoto, ya bayyana wa DW Hausa cewa a ilimance babu wata Hausa da tafi wata, duka matsayinsu ɗaya ne, bambancin karin harshe ne kawai. Ya ƙara da cewa akwai daidaitacciyar Hausa wacce ake amfani da ita a harkokin hukuma da aikin jarida, wato mai ƙa'ida, ita kuma an samo ta ne daga yankuna daban-daban. Ya ce Arewanci, Kurbananci, Sakwatanci, Zazzaganci da Makananci dukansu 'ya'yan Hausa ne, tsokana ce kawai ake yi wa juna. To yanzu na dawo gare ku, wace Hausa ce ta fi muku sauƙin fahimta? Ku bayyana mana a comment section.
DW Hausa, Hausa, Hausa.